Yawa, alhamdulillah. Yanzu sai mu karanta su a yaya kenan? Sai mu karanta su da E, E, B, B, T, T, C, C, G, G, H, H, X, X, D, D, V, V, R, R, Z, Z, C, C, Sh, Sh, S, S, D, D, T, T, Z, Z, I, I, G, G, F, F, Q, Q, K, K, L, L, M, M, N, N, W, W, H, H, Y, Y. Ina karanta ma sau biyu ne saboda ƙara nawa. Da haka kai za ka karanta su ne da E, B, T, C, G, H, X, D, V, R, Z, C, Sh, S, D, T, V, I, G, F, Q, K, L, M, N, W, H, Y. Ina fatan ɗan uwa zaka gwanance ka karanta kamar yadda na karanta su a yanzu, insha Allah. Da haka kamar da bidiyon ba idan ba ƙara fahimta ba, ƙara mimita maka darasin ka fahimta, domin bidiyo naka ne a wayar kake kana kallo so 10 don ka fahimta. In baka fahimta kuma ka mun magana a filmitin ƙara fahimtar da kai. Da haka in ka lura abun ba wahala. Kawai mai wahala shine ka haɗa ci alifin bawul, amma wannan wasu lako haka za ga muna ta yin su Allah cikin sauƙi, har kaga ka fara iya haɗa ta da baki da kanka ma da kanka da kanka, insha Allah. Da haka yanzu yanwa shi darasin mu ne wa ɓangaren alkasara, darasi na uku. Yanzu da na biyu na ƙasa, insha Allah ne zan yi bayani akan ainihin exercise mu na wannan darasi yanda zai kasance. Wassalamu alaikum.